Na ƙasa su ne za su baka tabbacin maganganuna na yanzu. Raihana kuwa? Gabansa ya ji ya yi wani mummunar faɗuwa da ta kira sunansa. Ya Allahu, ya furta a sarari. Hakan bai sa Hajiya Shuwa ta tsaya ba, don burinta kawai ta gama kwancewa Momin zani a kasuwa, bayan ta gaza kau da ita daga duniya. Gidan mahaukata Jidda ta kai ta, har yau kuma tana raye. Sai dai ni kaina ban san wanne gida ba ne, kuma a ina yake. Ga waɗannan duka takardun ƙadarorin Raihana ne da ta sace ta raba wa yaranta. Waɗannan kuma kuɗaɗen kamfanin Saraki da 'yarka ta sa ɗana ya ɗebo mata ta hanyar amfani da siddabarun na'ura. Tun da ta fita daga gidan take jin gabanta yana faɗuwa. Abin da ya hana ta dogon tsayuwa kenan a cikin asibitin. Ta kasa tsayuwa ma ta ga likitan ta juyo gida. Sannu da zuwa Hajiya, Saude mai aiki ta faɗa ga Jidda. Sai dai bata amsa mata ba ta jefa mata tambayar da ke cin ranta tun da ta shigo. Saboda ta ga motar Hajiya Shuwa a farfajiyar gidan. Bata yi mamakin zuwanta ba saboda a jiya sun yi waya. Ta yi mata cin mutuncin da dukka ya zo bakinta, gami da kakkausan gargaɗin ta ja wa Fawwaz kunne ya maido komai da ke hannunsu. Ta ɗauko shi zuwa daular gidanta ne saboda ya amfana shi da uwarsa, darajar amintar da ke tsakaninsu. Hajiya Shuwa bata ce mata ta tafasa ba ballantana ta yi rai, wanda Momi ta ɗauka shakka ce ta sa haka, har sai da ta gama sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, gobe zan dawo miki da komai da kaina ba saƙo ba." Ta yi zaton za ta same ta a falo a zaune sai kuma ta ga falon wayam. Su waye suka zo? Hajiya Shuwa ce da Fawwaz, amma suna wajen Alhaji. Saude ta amsa mata, gabanta ya yi mummunar faɗuwa. Mai ya kai ta wajen Dadi kuma? Mai ta je yi? A iya tsawon zamansu ba ta taɓa haka ba, amma sai zuciyarta ke ƙoƙarin gamsar da ita cewa duba shi suka shiga yi, don haka ta sauya akalarta zuwa falo ɗin Dadin a sukwane. Tun kafin Hajiya Shuwa ta mata wata ɓarnar, ta san halinta sarai, ba ta barin ko ta kwana. Haka nan ko da za ta yi asarar wani abu nata muddin za ta ɗauki fansa za ta iya aikata komai. Najiya ɗauke da babban faranti da ta cika da furut ta bi bayan Momi, wadda bata san tana biye da ita ba, ita ma bata kira ta ba, saboda mugun haushinta take ji. Saboda tana son kawo wa soyayyarta da ma plans ɗinta tarnaƙi, don haka ta ci gaba da bin bayanta har suka shiga falon. Kallo ɗaya ta yi wa Dadi kamar yadda shi ma ya mata ta fuskanci lallai akwai gagarumar matsala. Haka nan kuma komai ya ƙare. Dukka wanda yake cikin motar kuka yake riris. Amiru ke driving, Kaltum na zaune daga gefensa gidan gaba. Daga baya kuwa Bibi ce riƙe da hannun Mamma. Sai Samir daga ɗayan side ɗin riƙunƙume da ita. Za ka zaci cewa za ta sake ɓace masa. Kanta na ɓoye cikin ƙirjinsa saboda haske da ya yi wa idanuwanta yawa, sakamakon daɗewa da ta yi ba ta ga hasken rana ba. Haɗiyar wani abu kawai yake daga maƙoshinsa zuwa cikinsa. Idanuwansa tamkar garwashin wuta. Zuciyarsa na ayyana masa wanne irin hukunci ya kamata ya ɗauka a kan duk wanda ke da hannu wajen ƙarar da rayuwar mahaifiyarsa. Cikin wannan wajen, wajen da duk wanda ka gan shi a ciki to dole ce ta kai shi wajen ba son rai ba. Ya ɗauko mahaifiyarsa ne cak ya fito da ita daga wajen, ba tare da ya tsaya ya bi ta ba'asin komai ba, don a yanzu ta tata yake tukunna kafin zuwan komai. Wayarsa da ya manta da ita gaba ɗaya cikin motar ta ɗauki tsuwa. Ta fi kusa da Amiru saboda tana kusa. Sabi'u yana kiran ka. Bai yi niyyar amsawa ba amma jin sunan mai kiran nasa ya sa ya karɓi wayar ya kara a kunnensa. Najwa, Najwa kuma, shi ne abin da ya maimaita. Bayan Sabi'un ya ba shi bayanan cewa ita ce waya ta ƙarshe da Bala ya yi da ita bayan ta sanya an tsinke birkinsa da na mahaifinsa, bisa taimakawar Fawwaz. Wuce gida da mu, Samir ya gaya wa Amiru a tsawace, kamar wanda ya fara fita a hayyacinsa. Yana jin cewa tabbas akwai babban tashin hankali kenan. Abin da da farko ba haka ya tsara ba. Ya tsara ya wuce da Mamma ɗin ɗaya daga cikin gidajensa. Daɗi ya saukar wa Bibi, don dama haka take so. Tana so ta ga yadda ƙaryar Jidda za ta ƙare. Tana son ta ga yadda za ta kalli Mamma Raihana. A rikice ta maida dubanta ga Hajiya Shuwa, wacce take binta da kallo tare da murmushin mugunta a fakaice. Ganin Momin ta gaza cewa komai sai kallo da take rarrabawa a tsakaninsu ta ce, "Yauwa, gwara da Allah ya sa ma muka haɗu. Ga saƙonki nan duka na damƙa hannun mijinki." Take ƙafafun Momi Jidda suka ɗauki rawa, wato an samu saɓani kenan.
Ta aika yara bayan fitarta su ƙaddamar wa Hajiya Shuwa su ɗauko mata dukkan wasu takardu nata da suka shafe ta na sirrinta da take bata ta adana mata. Sannan su karɓo dukkan wasu kuɗi da takardar ƙadara ta Najuwa da ke hannun Fawwaz. Ashe ita tana nan ta nufo gidan kenan? Ko kuma sun same ta tsallakewa ta yi? Kamar ta san abin da take tunani sai ta ce, "Ai yaran da kika tura ya karɓo miki saƙon mun yi saɓani da su ne. Muna fita daga layin suna shiga." Dage da gaske shi ne mahaifin Najuwa? Lecturer mahaifin Jawahir? Dadi ya jefi Momi Jidda da tambayar don tabbatarwa da kansa abin da Hajiya Shuwa ta faɗa. Yadda ta yi wani mugun shock da ya sanya ta yin taga-taga za ta faɗi saboda girma da nauyin tambayar ya sanya duk wanda ke wajen fahimtar gaskiyar maganar. Ciki kuwa har da Jawahir da maganar ta sanya ta kurumta na wucin gadi. Ba su kuma fahimci tana wajen ba sai da filet ɗin hannunta ya faɗi ya tarwatse da dukkan abin da yake ciki. Ƙarya take mun, so take ta ga bayana, ƙarya take, Momin ta faɗa jikinta yana rawa. Da dukka waɗannan shaidun da ke hannuna, duk da hakan ƙarya take yi? Dadin ya ƙarashe tambayar cikin daka tsawa mai kaɗa hantar mutum. Ya wani jinkirce zuwa mayunwacin zakin da ke farautar dukkan dabbar da ta gifta ta gabansa. Ja da baya Momi ta fara yi a tsorace, sanda Dadin ya miƙe yana tsuma yana nufo ta, idanuwansa a birkice, tun da take bata taɓa ganinsa cikin siffa irin wannan mai ban tsoro ba. Gaba ɗaya ya sauya daga Rashid ɗin zuwa wani mutum da zuciyarsa da kuma fuskarsa ke cike tab da bala'i. Cak ta ga ya tsaya ya tsirawa bayanta idanu, abin da ya saka ta waiwayawa ita ma da hanzari. Tashin hankalin da ta yi arangama da shi sai ya sa ta tafi wanda ta shigo ta tarar cikin ɗakin. Ta yi wata muguwar girgiza da razana kamar zuciyarsa za ta yanko daga ƙirjinta ta faɗo ƙasa. Sai da ta gwammace da ma ba ta waiwaya ba. Ina ma suman ƙarya ta yi kafin idanuwanta su ga wannan babban bala'in da tashin hankalin na yau. Yau ɗin wacce irin baƙar rana ce a gare ta? Wanne abu ne yake shirin samun ta haka? Tuni Dadi ya miƙe tsaye leɓɓansa suna haɗuwa suna rabuwa, jikinsa ko'ina rawa yake, idanuwansa ƙyam saman fuskar Mamma. Yana son magana amma kowanne furuci ya kasa fita daga leɓɓansa. "Raihana, ya aka yi kika fito?" Kalaman da suka suɓuce kenan daga bakinta sanda Mamma Raihana ta kafe ta da idanu. A zatonta tana jan ta hakan ne a zuciyarta, ba ta san cewa maganar ya fito fili ba sai sanda ta ji Bibi na maida mata amsa. Ubangijin da baya barci bare gyangyaɗi shi ya yi ikonsa ya fiddo ta daga kurkukun da kika jefa ta ba tare da ta aikata laifin komai ba. Kafin wani a cikinsu ya sake cewa komai sai jin ƙarar Momi suka yi. Dafe da gefen cikinta jini yana bin ƙafafuwanta. Kafin hankali ya kai ga abin da ya same ta cikin ƙiftawa da bismillah muryar Najuwa cikin wani mahaukacin sauti ta mamaye wajen. Gwara na kashe ki na kuma kashe kaina. Gwara na dawwama a gidan prison da a ce wani riƙaƙƙen ɗan daba talaka shi ne mahaifina. Allah ya isa tsakanina da ke, Allah ya isa. Ba zan taɓa yafe miki ba, kin cuce ni. Kin cuce ni. Da ya zama ba Dadi ne ubana ba, gwara na kashe ki. Ta faɗa tana ɗaga wuƙar hannunta wadda ta ɗauko ta ne cikin firij ɗin da ta kawo wa su Hajiya Shuwa. Babu wanda ya motsa saboda cetar Momi, sai zagaye da suka fara yi a falo ɗin. Duk da jinin da ke ɗibar Momin amma Najuwa yunƙurin binta ta ƙara mata take yi. Hajiya ƙarama ce wadda ba su san sanda ta iso ba ta hankaɗa Najuwan ta faɗi gefe. Me ya hakan, kin yi hauka ne? Ku da kanku kuna kallon ta tana yunƙurin kash. Maƙalewa maganar ta a maƙoshinta sanda idanuwanta suka sauka a kan fuskar Mamma. Fuskar da ta jiƙe da hawaye tana bin Hafsanta da kallo. Wa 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 nake gani kamar Raihana ta? Kusan ta fi Mamma kuzari saboda haka kafin ta ƙaraso ita ta riga ta. Suka runguma juna kana suka fashe da wani nannauyan kuka mai ratsa zuciya. Hayaniyar da ta ɓarke cikin falon ya sa suka saki juna. Najuwa ce ta isa ga Hajiya Shuwa ta ci kwalarta da kyau. Fawwaz na tsaye daga bayanta yana ƙoƙarin raba ta da wuyan mahaifiyarsa ƙarfi da yaji. Munafuka algunguma, ki gaya musu gaskiya, ki gaya musu gaskiya. Dama ba ƙaunata kuke ba, zuwa kika yi ki raba ni da ubana ki manna min wani uban. Murmushi Hajiya Shuwa ta saki. Sake ni 'yar nan, yanzu kuwa zan maimaita a gaban kowa saboda su zama shaida. Hankali kwance Hajiya Shuwa ta maimaita dukkan maganar da ta gaya wa Dadi. Sulalewa Hajiya ƙarama ta yi ƙasa kamar yadda Mamma ta sulale ita ma.
Yayin da Samir ya dafa bango jiri na shirin kada shi. Kaf cikin zancen ba wanda yake hangowa, tausayinta ke son wasa da numfashinsa irin Jawahir. Innocent girl, son zuciya ya sa mahaifiyarta ta ɓata mata rayuwa, ta jirkita mata asali. Ya Allah, yanzu Jawahir ba jininsa ba ce? Ba Daddy ba ne ya haife ta? Amiru da idanuwansa suka kaɗa jajir ya dubi sashin da Hajiya Jidda take. Jini take zubdawa sosai, kuma ci gaba da zamanta a haka daidai yake da rasa ranta. Sai ya hango fuskar Jawahir. Mutuwar Momi da mummunar labarin Professor Rashid ba shi ne ainihin mahaifinta ba abin zai yi mata yawa. Abin da ya sa ya yi tattaki kenan ya fita ya kira direba, ya taimaka suka kama ta zuwa mota. Ko kwana ɗaya ba zan iya ƙarawa da igiyar aurena a kanki ba. Na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku, Jidda. Daga can idan kin rayu kada ki dawo min gidana, ki jirayi kuma sammaci daga kotu. Waɗannan kalaman su ne suka yi wa Momi Jidda rakiya sanda su Amiru suka fita da ita. Abin da ya sa numfashinta ya ƙarasa tsayuwa cak daga ƙirjinta. Kansa Samir ya girgiza ya zaro wayarsa ya kira Jawahir. Bayan ya yi ƙoƙarin daidaita muryarsa. Kina ina? Ya Saraki, ina makaranta. Idan kin fito ki wuce gidan Hajiya Ƙarama. Gobe da safe da wuri zan turo direba ya kai ki Azare wajen Yadiko. Azare kuma yaya? Ta faɗa a shagwaɓe cikin mamaki. I, Azare, kawai ki ce yes. Yes yaya, ta faɗa tana dariya. Sai ya maza ya katse wayar. Karon farko hawaye na sulmiyo masa, ya sa yatsansa ya ɗauke. Wannan wanne irin son zuciya ne da zai yi nasarar cusa baƙin ciki a rayuwar wanda bai ji ba bai gani ba? Cikin kwanakin da suka biyo baya gaba ɗaya gidan ya canza ya koma wani iri, tamkar gidan da ake zaman makoki. Momi tana kwance asibiti ta samu mummunan yanka wanda ta illata ƙodarta. Najuwa hannun 'yan sanda, saboda asibiti da suka ƙi amsar Momi lokacin da aka kai ta. Suka dage kai ta bata sai an nemo 'yan sanda. Direban gidan Professor da ya ga zai shiga ciki bayan ba shi ya yi aika-aika ba ya musu bayanin komai. Take suka garzaya suka kuma damƙe Najuwa suka yi ram da ita. Baiwar Allah Jawahir na Azare tana ta tambayar kanta abin da ya faru amma bata ji komai ba. Haka nan bata ga komai ba. Don haka sai ta ɗan kwantar da hankalinta. Suka ci gaba da zama da tsohuwa Yadiko tana kula da ita, da ciwon shuga ɗinta da ya tashi. Ta ta'allaka zuwan nata ma da ciwon nata da ya motsa. Ta gefen Daddy gaba ɗaya tun da al'amarin ya faru yana ɗakinsa ya kulle kansa.
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace.
Take suka garzaya suka kuma damƙe Najuwa suka yi ram da ita. Baiwar Allah Jawahir na Azare tana ta tambayar kanta abin da ya faru amma bata ji komai ba. Haka nan bata ga komai ba. Don haka sai ta ɗan kwantar da hankalinta. Suka ci gaba da zama da tsohuwa Yadiko tana kula da ita, Da ciwon shuga ɗinta da ya tashi, ta ta'allaka zuwan nata ma da ciwon nata da ya motsa. Ta gefen Dadi gaba ɗaya tun da al'amarin ya faru yana ɗakinsa ya kulle kansa. Babu wanda yake bari ya shiga kamar yadda shi ma baya fitowa. Ya yi kuka, ya yi kuka har bai san adadinsa ba. Ya yi nadamar da ya ce bai ga amfaninta ba. Ya ji gaba ɗaya siyasa ta fice masa fit a ka. Ya tabbatar abin da ya sake kawo wannan matsalolin da gidansa ya fuskanta shi ne rashin samun wadataccen lokacin zama da iyalansa da ya fara samun sanadin siyasa. Ya tuna yadda rayuwar gidansa take a baya, ya tuna irin soyayya, ƙauna da kulawa da yake samu daga Raihana. Ya yi kukan da tun da mahaifiyarsa ta haife shi bai taɓa irin ta ba, har sai da idanuwansa suka soma rauni. Yayin da Saraki ya duƙufa wajen ganin an duba lafiyar Mammansa, an tabbatar da ingancinta. Cikin hikima da isa irin ta Ubangiji treatment kaɗan take da buƙata, sai kuma idanuwanta da ya samu raunin gani, saboda zama a duhu da ta jima tana yi, so ko yaya ta shiga haske sai ya yi ta damunta. Wannan dalilin ya sanya aka yi mata gilas da za ta dinga amfani da shi, sanda za ta fita ga haske har zuwa sanda ganinta zai daidaita. Sai da ya ga yadda jikinta ya fara kyau, ta fara dawowa cikin hayyacinta sannan ya karkata zuwa da gyaran dukkan abubuwan da suka wakana. Da farko bai sanya an kama Bala ba saboda bisa dukkan binciken da ya yi ya tabbatar masa da cewa tursasa shi aka yi ya aikata abin da ya yi ɗin. Sai dai kuma ta yaya za ka yarda ka ci amanar mutumin da ka jima kana aiki ƙarƙashinsa yana hidimta maka? Wannan shi ke nuna babu aminta ko kaɗan tattare da shi. Wannan dalilin ya sa ya sallami Bala daga bakin aiki, abin da ya sanya shi cikin tashin hankali da baƙin ciki mai yawa. Haka nan ya kori Fawwaz shi ma, sa'an nan yana jiran samun lafiyar Momi ya haɗa ita da Hajiya Shuwa ya shigar da ƙara a kansu. Saboda lallai ba shakka akwai abin da ya sa Hajiya Shuwa yin wannan tonon sililin, ya tabbatar ba banza ba. Da ita kuma da Momi shi a wajensa dukka masu laifi ne, laifinsu ɗaya. Abu na gaba, ya sanya an tattare wa Momi dukka wasu kaya da suka shafe ta an kai warehouse na kamfaninsa an jibge, bayan ya samu text daga Dadin kan ya aiwatar da hakan. Sai dai abu ɗaya ya kasa taɓawa, ya kuma kasa magana a kai shi ne Najuwa. Sosai jikinsa ke sanyi idan ya tuna waye mahaifinta, mai ta aikata. Don Jawahir ko sama da ƙasa za su haɗu ba ya jin zai bari sunanta ko rayuwarta su ɓaci. Kuma ba ya jin zai bari ta kubce daga hannunsa ko a cire mata sunan 'yar uwa kuma autarsu. Sai dai kuma, ta yaya zai binne abin? Bayan idan ta dawo za ta tambayi mahaifiyarta da 'yar uwarta, ba shakka yaƙi ne babba a gabansu. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen sawa a cafko dukkan ma'aikatan da Momi ta yi amfani da su wajen tsarewa da cutar da Mamma. Daga nan aka miƙa su kotu aka kuma fara shari'a da su, bayan ya ɗora Umar kan kes ɗin. Cikin ƙaramin lokaci sai ga batun ya yaɗu cikin manyan shafukan jarida, labarai na gidan rediyo da talabishin, kafofin sada zumunta ko'ina ka leƙa zancen ake tattaunawa. Matar babban siyasa kuma ɗan kasuwa Farfesa Rashid Azare ta bayyana a gidan masu taɓin hankali, bayan da abokiyar zamanta kuma 'yar aikinta da ta aure mata miji ta yi mata ƙulumboto ta ɓad da ita tsawon shekaru 20 da ɗoriya, saboda kishi kawai. Topic ne da ya ɗauki hankula matuƙa da gaske, aka dinga tattauna shi ana yamaɗiɗi da shi. Ko da batun ya kai kunnen Samir sai ya ji daɗi da ya karɓi wayar Jawahir babbar ya haɗa ta da keypad, kan zai sauya mata wata. Gidan Yadika kuwa ba wani kallo ta cika yi ba, ya san ba lallai labarin ya kai kunnenta ba, idan ba takanas wani zai yi ya gaya mata ba. Cikin ƙanƙanin lokaci al'umma da dangi makusanta suka fara tururuwar zuwa yi wa Mamma barka da fitowa da kuma jajen abin da ya faru. Abin da ya sanya Samir ya ba da umarnin duk wanda ya zo a ce Mamma ɗin ba ta gidan, ba don komai ba sai don yana buƙatar ta samu hutun da ya dace, ta sake komawa hayyacinta. Don har a sannan tana samun kulawar lafiya daga wajen ƙwararren likita da Samir ɗin ya yo haya takanas aka ware ɗaki guda, ya zuba duk abin da ya kamata kamar ɗakin asibiti yake kula da ita. Cikin sati na uku Mamma ta fara komawa nutsuwarta, da taimakon Bibi da kuma Kaltum da take ƙoƙari wajen girka dukkan kalar abincin da ta san zai maida ma Mamma lafiyarta cikin sauri. Takan dafa mata dawa kamar shinkafa, ta sa mata manja da gishiri, kuma Mom ɗin ba ta ƙi, tana amsa ta ci. Hakan ta sa ƙashinta ya fara samun ƙwari nan da nan, kuzarinta ya dawo. Abin da zai baka mamaki tamkar ba ita ce ta rayu tsawon wannan lokacin tana azabtuwa a rufe ba, sai dai idan ka yi duba da kasancewarta mace mai tsananin riƙo da ibada, tun da can ba abin mamaki ba ne.
To sai kuma zamanta a wancan wajen ya sake sawa ta kusanta kanta da Allah sosai. Yawan ambaton Allahnta ya fi na baya, kafin wannan musibar ta same ta. Lalle ba shakka ambaton Allah kat ne, da shi kaɗai kuma zukata suke samun natsuwa. Amiru shi ne ya ankarar da Samir rashin fitowar Dadi kwata-kwata. Sanda ya je gare shi ba yadda bai yi ya fito ɗin ba, amma Dadin ya ce ya yi tafiyarsa. Ya shiga damuwa Samir, saboda ya san abin da Daɗin ke dubawa, da abin da ke damunsa. Sai dai yadda ya roƙe shi ya tafin hakan ya tafi, kamar yadda ya buƙata. Wata sabuwa. Sanda yake gaya wa Mamma matakin da Daɗin ya ɗaukar wa kansa sai ta kau da kai. Ka rabu da shi, ƙila wannan shi ne abin da ya fi dacewa da shi. Sai dai a gobe ina son ka haɗa ni da shi, ina buƙatar takardar sakina. Don ina son nan da rana ita yau na wuce gaban dangina, waɗanda ba su da labarin fitowata. Kai Samir ya ɗaga, fuskarsa cike fal da damuwa, gami da tarin fargaba. Da gaske Mamma take tafiya za ta sake yi a karo na biyu ta bar su, idan ta tafi to ya za su yi su rayu? Waye zai zauna da su? Wacce rayuwa Daɗin zai fuskanta a nan gaba? Mamma, idan kika tafi kuma, hannu ta ɗaga masa. Ban ce ka ce komai ba. Sai ya yi shiru yana sadda kansa. Kafin ya miƙe a hankali yana jin maƙogwaronsa a bushe. Don haka ya yi hanyar kicin don ya samu ruwan da zai sanya masa ko zai dawo daidai. Tarin ganyayyaki ne gefe guda a kicin ɗin wanda duka ta yi amfani da su. Wasu cikin girkin da a yanzu take wa Mamma ɗin, wasu kuma ta zuba cikin kunun ganye da ta kammala ta sauke. Tana ta kiciniyar buɗe flas don zubawa a ciki kada ya huce. Daga bakin ƙofar kicin ɗin ya dakata, duk kuwa da tarin ƙishirwar da ya kwaso. Ya zuba mata idanu yadda take ta ɓata fuska da ya rufe hannu saboda yadda murfin flask ɗin ya yi mata tauri ya ƙi buɗuwa. Sake gwadawa ta yi still ya ƙi. Sai ta sake yamutsa fuska ta ja ta zauna kan kujerar filastik ɗin da ke kicin ɗin. Tana tura baki. Idanuwansa ya lumshe a hankali. Murmushin da bai yi zato ba ya kubce masa. Yana jin wata ƙauna da soyayyarta mai ƙarfi tana zarmewa gami da kwarara cikin zuciyarsa. Tana hawa kuma wani mataki da matsayi mafi ƙololuwar daraja cikin ransa, matsayin da mahaifiyarsa kaɗai yake jin ta wuce nan. Bai taɓa zato ko tunanin yarinyar tana da dakiyar da za ta aikata abin da ta aikata ɗin ba.
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba? Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari tumbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi tumbi yana ɓoye shape ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa.